Cikin wannan tashoshi namu na Alamin Sokoto TV, gidanmu Arewa, Jaruman Damben TV da kuma 'Yan Mazan TV. Barka kowa da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na matasan dambe, inda mukan tattauna da matasan 'yan dambe ba don komi ba don mu jerin ƙalubale da kuma nasarorin da suke fuskanta a wannan sana'a da muke cikin ta kan. Yau muna tare da Shagon Jango ko Autan Nura Jango, duk yadda ka ce daidai ne. A Shagon Jango ya yi tattaki kuma akwai wata magana ta musamman da ta kawo shi nan studio na Alamin Sokoto TV. Shagon Jango, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar Najeriya.
Jiya, yawwa, jiya wani abu ya faru wanda na san shi ne ya kawo ka kai magana, kai jawabi dangane da dambenka da Shagon Baura ko Dogon Dan Baura, cewa ka buge Dogon Dan Baura kisa mai kyau na tsafta. To an ga kamar ka zauna bisa gare shi, wasu ce tsallake shi ka je yi, ga su da dai sauransu, ana ta cece kuce, musamman supporter na Jamus. Me za ka ce dangane da shi wannan damben, kuma me ya faru?
Wallahi damben mun jiya ni da Dogon Baura. Kawai kaddarori ne, ka gane? Ni dai kowa ya sani. Ni ban taɓa haka ba. Na buge shi. Na raba shi. Na je tsallake shi. Ban sani ba sai na hau shi. Yanzu wasu na cewa na hau shi, wasu na cewa ban hau shi ba. To ni an ce za a samun doka, kuma na bi doka. Doka gaskiya ne, wanda ma ya fi ni za a mai doka. In za a kawo mai doka kuma ya bi, ni ɗin banza.
Gaskiya ne.
Doka dole ne a mini kuma dole ne in bi.
Gaskiya ne.
Ina ba da haƙuri da supporter mu Gurma da Jamus. A yi haƙuri don Allah da Annabi. Na san na yi kuskure. A yi haƙuri don Allah. Ni ɗin banza.
Gaskiya ne, ai kai ba na banza ba ne. Duk mutanen da ka taruwa kallon ka, ai kai ba na banza. Shagon Jango, wannan abu so da yawa shi ita doka dama abin da ta ce wanda ya ja da tsauri shi aka yi ma hukunci mai tsauri. Kai abin da ka yi kan kuskure ne, ba da niyya ka hau bisa jikin Dogon Baura ka yi ba. Duk da wasu na cewa wajen ture ka ne ma kawai ka guda ta zafi ka zauna bisa Dogon Baura, don duk gaban mu an kai. Specifically shi abokin dambenka, me za ka ce ma Dogon Dan Baura, saboda shi ya abin ya faru gare shi? Yau in Dogon Baura ya hito ya gaya ma duniya cewa wannan abu ya wuce, babu mai hukunta ka, babu mai wanda zai maka wani abu.
Eh wallahi haka ne mai gida Alami. Ina gai ma Dogon Baura dan Allah ya haƙuri. Ya haƙuri, wannan kuskure ne kuma kowa na tana iya faruwa kan kowa. Za ta iya faruwa kan kowa, ya haƙuri dan Allah. In yanzu fito duniya ya ce ba komai kuma ta wuce. Dan Allah da Annabi ina mai bashi haƙuri, ya yi haƙuri dan Allah da Annabi. Kuma supporter mu Gurma da Jamus da Kudu, da Allah ku yi haƙuri. Ni kowa san ba halina ba ne wannan abu. Kuma kuskure ne, kowa na iya samun kuskure. Allah ku yi haƙuri dan Allah.
Sai jama'a masu kallon mu, Shagon Jango kenan akan abin da ya faru, amma kuma muna tare da Shamsu. Kafin mu ci gaba, muna tare da Shamsu Shagon Niga, wanda shi ma gaban shi aka buga wannan dambe, wanda yana ɗan da abin cewa kan incident ɗin abin kai mai yadda ya faru, wanda yake cewa kamar mutane ba su fahimci abin da ya faru jiya ba ko ba su gani ba sosai. Shamsu, menene ake son kawa mutane jawabi?
A to, da farko dai jama'a, assalamu alaikum. Akwai abin da shi Shagon Jango ya dan manta bai faɗi ba, amma dai ni zan faɗe shi. Amma dai kafin nan zan yi bayanin cewa ina roƙon ƙungiya wayanda ke wannan hukuncin, idan abu ya faru, akwai wakilai na kowane ɓangare a cikin gidan dambe. Ya kamata a ce an fara tuntuɓar wakilan, an tambaye su shin ya abin yake kafin a kai ga yanke hukunci. Dogon Jango wanda ya san shi ya san lamari ne, abin nan bai taɓa yin kwatankwaci ne ba. Duk yadda abu yake ko rigima ne ban taɓa ganin yana sa kai ne ba. To amma abin Dogon Jango, Shagon Jango bai faɗa ba, wanda nake so mutane su fahimta cewa akwai wasa tsakanin shi Shagon Jango da shi Dogon Baura. Wanda ina tunanin kamar tashi gidan damben ma duk za a hita tare na gansu. To kaga irin haka nan za a tambaya ne a ji me ke faruwa, bai yi daidai ba don bai yi daidai ba. Amma dai sai a tambayi waɗanda ke wurin, musamman ko babu komi akwai ƙungiya ta Jamus, ta Gurmaɗa, ta Kuda na cikin Kamar kuma kowane gidan dambe.
Ko ina ya Sokoto kowa suna da wakilci nan.
Idan abu ya faru, To, Idan abu ya faru sai a rinka tambaya a ji me ya faru kuma me ya yi makoma abin, sannan me ya jawo. Suna da wasa tsakanin su, wanda a kuskuren Shagon Jango shine kila duk wasan da za su yi can waje in suna yi nan wanda ana ɗauka ana gani, ka a kwatanta yan haka ne gaskiya. To don haka ni bayanin nake, dan Allah, dan girman Allah, a duba wannan lamari kuma a janye wannan a hukuncin.
To ai kawo Yanzu ma babu wanda ya hukunci.
Yawa, to kada dan Allah kan ma abin ya kai ga a yi wani hukunci.
saboda ba wani abu
Dan Allah, mu dai mu gaban mu aka yi, mu muka san me yake faruwa. Kuma ba na rena wani ne ba, a'a, shawara ce nake badawa na saboda abu ne wanda na sani, wanda duk wanda ya sani ya dai san ɓangare na. Yau komi abin da kake baka saka lokacin min a'a wai ai an haɗa kai da ni za a yi ma dan Jamus abin nan
Wata gata ba.
wata gata ko wani abu iyaka. A ni ina faɗin gaskiya abin da ya faru ne.
Gaskiya ne.
Don ko lokacin da wani abu ya faru tsakanin Ali da Kanan Bello da Dogon Dogo da za a yi ta gidan damben tare suke, ana tiya ana dariya, amma kaga saboda yanayin abu ya riga ya faru, babu yadda za a yi, sannan kuma duniya ta gani. Don haka babu wanda ya isa a lokacin ya zo ya ce zai janye hukuncin. Amma dai wannan ina buƙatar a shugabanni, na Allah kan ma ya kai ga an yi wani hukuncin.
Gaskiya ne.
Ya ba da hankuri, kuma shi ma Dogon Bora insha Allah an haɗu da shi za mu nuna muku shi, kuma shi ma za ku ji abin da ke gabakin shi insha Allah.
Shi Shagon Bora ma ai bai ɗauki, bai ma san abin da ya faru balle tana ya wani abin nan. Shagon Jango, in an taɓa wannan, bari mu yi waɗe maka wasu 'yan tambayoyi. Lokacin da mun kai magana da kai ta farko, ka ce kana ka shigo arewa, ka san yadda arewa take, ka iya arewa. Ma'ana yankin arewa, ba ina nuna arewa ta dambe ba. Inda ka yi da zango, kaya da zango Sokoto, kuma an samu nasarori sosai. Kawo yanzu kana iya cewa tun da ka yi dambe Sokoto, kila kana duk wani yanki na arewa kana iya yin dambe lahiya lau. Misali, kamar ka yanzu ka iya arewa kenan, ko har yanzu cikin koyo ke?
Gaskiya ban yi arewa wata kwan.
Me yasa ka ce haka?
Saboda ban je jami'a ba.
Jami'a?
Sai na je jami'a.
Akwai jami'a da ta wuce Sokoto?
Eh, babu gaskiya. Saboda Sokoto tana da ƙalubale da yawa. Sokoto tana da ƙalubale da yawa.
Gaskiya ne.
Sokoto yan kallo suka kashe ɗan dambe. Ba ɗan dambe ka kashe ɗan dambe ba, yan kallo suka kashe ɗan dambe.
Suka kashe ɗan dambe.
Kuma ko saurari wannan hiran sai ya ci tabban haka ne.
Gaskiya ne.
Kuma ni ma na gani. An mini.
Kai ma an taimaka ma.
An mini, an ma wasu.
To, wace jami'a ce za ka je? Jami'a Katsina ko ta Kano ko ta Abuja?
Jami'ar Kano nake so in je. Amma dai sai lokaci yayi.
Kana so Sai lokaci yayi. Menene burin da haka son ka cimma Kano? Mina na kaga ana yi Kano wanda haka son kai ma ka je ka gwada sa'a kai Kano? Saboda ka ce damben Sokoto ya bambanta da wani. To dole shi ma Kano akwai wani bambanci da aka gare su da Sokoto wanda kila kake gani ga waya tun da baka taba zuwa ba.
Abinda a Kano, ka gane? Kano ta babbanta da ko'ina. Saboda Kano za a damben gasa kamar ɗaya ne da damben kasuwa.
Haka.
Damben za a wahala. Amma nan za a yi turmi ɗaya. Minti ɗaya ma da wani abu sai kaga an busa.
Gaskiya ne.
Abu ni ma zuwa na nan fa Sokoto ga yanda nika dambe can lokacin, yanzu na rage gaskiya.
Insha Allah.
Ko garan na ya gani. Saboda da an taɓa mutum za a yi busa ko kuma a yi hannu. Kano kuma ko taɓa ka aka yi, ko dan man kasuwa ne ka yi hannu, ba mai tsayi ba a tsayi.
Gaskiya ne.
Kaga inda ta babbanta kenan.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Musamman misali ko jiya cikin lokacin da nake gabatar da wani sharhin wani dambe da kun kai da Sakwara, nake cewa babu wata hujja da Sakwara bugu ya kama shi ya ma hannu ya ce ka ƙyale shi ko makamancin haka. Wannan kuskure ne ga harkar dambe, kuma wanda shi rafari ya kamata ya yi ma ya ja masa Sakwara kunne cewa in ka juya ka sake hannu to ba zan tsaya ba. Don kun yi haka nan lokacin ya juya kuma ya daga ya ki ma bai ma yi ma hannu ba, ka zo ka buga abin ya so ya zama.
To ai kaga ma Ibadan, kisan da aljanin Bahagon Nasara ya min, ya sumar da ni da ƙaha, ya kuma sumar da ni da hannu. Nashin da ya min da ƙaha sun kai biyar ko huɗu. Ban yi hannu ba kuma rab bai busa ba.
Gaskiya ne.
Ibadan ma ta hina wahalar dambe.
Ibadan ta jami'an Sokoto?
Wallahi ta hina wahalar dambe.
Can ma ba a rabawa kenan.
Can ma ba a rabu. Saboda muna can ma muna training ko da yaushe. Coach ɗin yana training da mu. Nan ma coach ɗin yana training da mu wani. Amma Ibadan an yi wahala.
To ana ganin cewa Shagon Jango ku ne ba ku ɗauki training ɗin da muhimmanci ba nan, tunda wanda ke ba da training ɗin ko kusan Kano ma loka kafin ya dawo nan shine mai ba 'yan dambe training. Kun ci sa'a an kawo muku shi na, amma 'yan dambe suna kiwon hita training misa.
Haka ne gaskiya.
Me yasa kuka jin kiwuya tunda kai kowa san ka ya san ko turmi 10 za a yi da kai ana yi?
Wallahi.
To amma yanzu fa bari ma in ɗauko ka kan wata magana, damben ku da Jiniyo Ramadan. Kun yi turmi ɗaya, Yawwa, an yi turmi biyu.
Tun nan na san na lalace.
Wai yau Shagon Jango aka ce ma an yahe mu minti guda. Ni ce a sha. Ka ji lokacin da ake cewa wai an yahe minti guda kar ku ci gaba, wai kun gaji?
Ni ban ji ba.
To To Tambuwal na faɗin minti gudan nan ya yahe.
An san kai ya ɗauki wuta.
Ashe shi Shagon Jango ma shi kai ne ya ɗau wuta bai sani ba. Ka taɓa yin dambe da Jiniyo Ramadan mai wahala irin wannan?
A Ibadan mun yi mai wahala. Amma nan mun yi wahala gaskiya.
Shagon Jango, turmin nan da kun kai Najeriya duk satin gaba a yi turmi iri wannan.
Wallahi an jima ba duk Najeriya ba a yi irin wallahi mun wahala kai.
Ka hayan dawo kan Jiniyo Ramadan, bari in yi maka wata tambaya, duk da na san ka san ansar ta kana ya ɓoye min. Wai yan dambe biyar kawwa kisa guda kala guda Sakkwato. Kala guda duk wanda ka buga babu mai tafiya baya. Har yanzu babu wanda ya tafi baya sai dai gaba. Shin mene ne sirrin? Wani asiri ne, wani laya ce, wata ba sai ce ko mene ne ka warwa?
Ai ba su ganewa aka musu, ka gane.
Eh.
Ba su gane.
Kamar yaya?
Ai ni an tashi.
An tashi kun?
Wallahi. Kowa ka tare da ni wallahi an tashi. Wallahi duka ɗaya ne an yi yawa a sa a ƙara biyu.
Ni dai To ni dai baka ba an sa ba, mi asirin wannan abin da aka wa ɗan dambe? Dogon carki da ka bugai gaba ya tafi.
Ya tai gaba.
Ka kashe abin inda kisa biyu gaba ya tafi. Ka wa Salisu kisa biyu, shi sai ya ma juya saman iska sannan ya waɗo gaba. Ka yi masa kwara haka nan. Dogon baura ka yi mai guda biyu duk gaba ya tafiya, duka ina da wannan bidiyon.
Wallahi.
Shin mina na haka bugu nasu?
Ai ka ga mutum yunƙurowa ya kai.
Gaskiya.
Ka yunƙuro an tare ka, ina maganan yi baya?
Babu.
Sai dai ka yi gaba, ka yi kif.
Gaskiya ne.
Ka ga yadda ƙalubalen suke. Da ka yunƙuro nauyin ka gaba ya haba baya ba. Na tare ka. Ka ga ba maganan yi ba. Sai dai gaba inda ka yi can ka yi.
Ko ɗan Khalifa ma ina ganin ɗan Khalifa ma shi ma ya shiga wannan mugun.
Ɗan Khalifa wai neman suna ya zo.
Ɗan Khalifa bai girme ka ga dambe ba?
Shi da kana ya girme ni na sani. Shi da kana ya zo ya ce mai wai neman suna ya zo. Wai shi ya ji an ce ni a kuɗi. Na ce ta.
Da kai ne ya faɗa ma haka?
Na ce daure ka nemi suna. Na zo na mai duka ɗaya, na biyu sai
Ya wuntile.
Ya wuntsile.
Bari mu duba 'yan damben ka guda kusan shidda ko bakwai da ka kasa Sokoto, Shagon Jango. Cikinsu duk waɗanda aka shiwa cikin sauƙi ka buge su, kila babu ma wanda ya kai ka turmi na uku ko na biyu. Dukansu tun daga abin inda su Dogon Baura su shi Sakwaran lokacin da ka buge shi duk turmi na farko ka buge su.
Duk turmi da ɗaya ne.
Shin cikinsu babu wani mai tauri ne cikinsu? Kamar misali ba su kai waɗanda haka yi dambe da su wani wuri ba ne, ko kuma a'a su ma gwanaye ne dai, wani hikima ce kaka nuna musu?
Gwanaye kana ji ko gwanaye gwanaye ne, ka gane? Amma na nuna musu ba su kawo wani.
Ƙarfin su bai kai ba.
Bai kawo ba. Saboda ni fa duk wani ɗan dambe kai sai dai ikon Allah. Amma inda hannuna na cin mai, inda hannuna na cin ma ban na kam sai dai ikon Allah da Annabi kawai.
Ba ka barin mutum. To Cikin su wani na mai dama dama?
Ban barin. Gaskiya.
Kayi ma abin inda biyu, kayi ma Salisu biyu, kayi ma Dogon Baura biyu, kayi ma Dogon Carki guda ko? Kayi ma Sakwara guda. Ina ga su ne ka buge sai dan Khalifa, duk da ba a sa shi cikin wannan.
Da wala sai an sa.
Yaro ne sosai gaskiya. Cikinsu wani ne adda naushin da ma za a iya cewa yana ɗan da kwari-kwari cikinsu? Don na ga akwai waɗanda sun ɗan bubbuga kafin su faɗi.
Gaskiya ni cikin su ma akwai wanda ya min naushin da zai a zo a ce gashi an gani. Gaskiya ban jima sai dai dama dama Sakwara. Dan shi muka yi damba uku na farko na buge shi dambe biyu ba kisa.
Gaskiya ne.
Dama dama shi. Sai wannan Dogon Carkin dan ba damban mu ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Ibadan ma mun yi dambe idan mun yi dambe da shi.
Eh, ya ce.
Ya ɗan cin mini daidai yana ɗan ƙwarin naushi. Amma duka babu wanda ya min naushi banda su Babu wanda ya min wani naushi wanda zan ji
cewa ya kan maka.
Eh wallahi, su ne kawai.
Mu dawo kan magana Jiniyo Ramadan. Abin gada 'yan dambe ba su iya yi da kai, gashi Jiniyo Ramadan ya yi. Lokacin kafin ya taho ko kuma lokacin da ya taho, duk lokacin da an ka tada shi, 'yan kallo da kansu suka nuna cewa a tada Shagon Jango, a tada Shagon Jango. Kai kuma dama jira haka wani lokaci ma kafin ma a taddo ka rugo ka taho. Kuma sai in gama kana wasa da dariya da kai da Jiniyo Ramadan. Kamar ba wai kamar dan gurma ne dan uwanka wani abu, sai ku yi wasa da dariya a rabu. Shin wata fahimta ce gare ku da kai da shi, ko kuma in kuna da babu wannan gaba cikin zuciya?
Ba wannan gaba cikin zuciyarmu. Ai in za mu taka dambe da shi, za ka ga za mu juna magana, to kada ko mu yi juna mu illa.
Gaskiya ne.
Kada mu juna mu illa. Kawai in ka samu sa'a ka naushe ni, in na samu sa'a naushe ka, kada mu yi tada fitina.
Gaskiya.
Ai kowa dubi dambe mu, sai mu yi ma junan mu magana wani bi.
Kwarai da gaske.
Kuma kaga dambe ba faɗa ba ne.
Ba faɗa ba ne wannan, gaskiya.
Neman abinci ne. In kai fara Jiniyo yanzu, yanzu nan in Jiniyo ya zo, akwai wanda ya kai shi zama kuɗi gidan nan?
Babu shi.
Yanzu in na faɗa da shi, an ka ci an kashe mu da dambe da shi, yanzu da wa zan nemi abinci?
Babu shi.
To ka gani.
Amaryar nan da haka da mutane ba su daukewa. Kun jefa ya hiso ƙila 30 kuna jefawa yana carewa.
Wallahi.
Me ka faruwa?
Ai Dama damben mu haka take ba.
To shi dama ya saba canya irin wannan.
Dama ya saba, ya saba. Kai Jiniyo mun saba, kai Jiniyo shi dai ka ɗauki wannan guga.
Shi ɗaya ka ɗauki wannan rigima.
Duk a Jamus shi ka ai duk shi dai ka ɗauki wannan guga, amma saura duka one shot ne, one shot da an taka.
Wajen ɓangaren Jamus na ji suna wasu maganganu jiya da maraice da shekaran jiya. Lokacin da Alasan ya zo kun yi dambe da Jiniyo yansa yake an haɗa ku, ka ce hannunka ka ciwo. Ko Bahagon Umaru ma ka yi niyyar dambe, Bahagon Umaru ya takura ya ce ba za ka yi damben nan haka nan ba.
Eh wallahi.
Alasan ya tafi da kwana ɗaya, kwana biyu kuma ka tuɓe. Ana cewa ke jace, ke jace, Alasan ya hana ma tuɓewa.
Ai ka san yan uwan
Wai ka ji wannan, kana jin wannan maganganu na 'yan kallo?
Ina jin su, ba ga ina musu haka ba. Ya. Ai kowa san hannu ke ciwo, ina da rauni. Yanzu haka ma bai warke ba.
Gashi nan ina gani.
Eh wallahi.
Hannunka na gani.
Bai warke ba, ni kowa sani mai ne, sannan Alasan ai shi ma ya san wani.
Ka yi wata magana ka ce wai duk arewa kaf babu mai sauƙin dambe kamar Alasan. Su kuma sauran 'yan dambe babu wanda suka jin wuyar dambe da shi kamar Alasan. Kai me yasa ka ce sauƙin dambe gare?
Ai ka san wahalan wani daɗin wani.
Gaskiya ne.
Inda wani ka shan wahala nan wani ka shan daɗi.
Gaskiya ne.
Ka gani, ni Alasan gaskiya bai da wahalan dambe. Amma yanzu haɗuwar mu kawai nake jira.
A sake
Yanzu wannan lokacin, wannan iska mai busa yanda nake ji. Haɗuwar mu kawai nake jira da Alasan. In muka haɗu.
Kana nufin jiragen da Jiniyo ya canye shi bai iya canye su?
Kai, Alasan bai iya cinye wahalar da Jiniyo ya cinye. In Allah ya yarda.
Ka girgiza ba kai ma ka yarda kenan.
In dai hana cin mai, wallahi Alasan Jiniyo ya yi Alasan cin duka.
Wato akwai hankulin bugu gare.
Kuma ko ba ni na faɗi ba, ka bari ka ji, ka tambaya ka ji. Kuma ko kuma sai an yi ma rubutu wasu wasu sun ce ma haka ne.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
Bari ka gani. Ai Jiniyo dan wahala ne.
Akwai wahala.
Alasan bai kai shi ɗaukan wahala ba.
Gaskiya.
Kawai lokaci ne Allah ya ara ma, ba mai iya abun nan.
Alasan ai bai ma bari ka cin mai, ballantana ya ci wahala. Su abinda mutane ba su gane bambancin Jiniyo din ba. Jiniyo yana da yadda ku taho ku haɗu ku haɗu, amma Alasan kana ɗauko bugu biyar baka same shi uku.
Yawwa, ka ga mai ɗaukin duka kenan, wanda duk aka cimma shi aka gane yana ɗaukan duka.
Gaskiya ne.
Amma shi Alasan da ka mai da ka abun nan ga da ka ruda shi, yanzu kana ganin ya manna da gudu, da ka ruda shi.
Da shi da Zazu ko?
Da shi a Zazu, ai bari maganan Zazu.
Kanon nan da kace za ka je, akwai wasu yara fa da sun ka taso yanzu. Akwai wani ɗan zakalkala na nan babu. Da an yi babu shekaran jiya babu rigimar da ba a yi da shi ba akan yayan tarasa. Ka dai ga abin da ya faru, su Dogon Sarka, su Dogon Bahagon Zayanu, kuma yana nan ba su dambe da ya kai guda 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 ya layi ba su da shi.
Na gani wallahi.
Kana da masaniya cewa akwai ƙalubale gaban ka na yaro na yanka tai?
Babu ƙalubale gabana da yadda annabi.
Kun taɓa yi da shi?
Kisa biyu nan mai.
Ah, shin ka ma taɓa bugi ɗan zakalkala ɗin?
Kisa biyu ga nan mai, ina ma iya kawo ma bidiyoyin su ga wani.
To To kenan kai shi wannan ba bai ma gaban ka cikin waɗanda za ku taya, za ka taya.
Yana gabana saboda ɗan dambe ne.
Gaskiya ne. To yanzu in ka shiga Kano, Shagon Jango, wai wani na haka son kai ido huɗu da shi ka gane?
Gaskiya.
Ka san kowa rai da buri, kowa da wanda ya Sai dai ka je ko?
Ai ba sai an haɗi ba. Sai na je. Ina zuwa shi ma ɗan Liti zai jawo hannuna, zai jawo hannunai. Ya sani.
Ya san da wannan magana.
Ya sani.
Bari mu dawo kan magana damben da kake Sakkwato. Duka dambe guda uku ne ya kawo maka matsala. Duk da dai Sakkwato zuwa ka ina ga baka buge Bahago ko guda ba. Bahago uku ko huɗu kai, uku kai dambe da su, Bahagon Biyu, Bahagon Shagon Shago Musa Ali, ina ga babu wani Bahago wanda kai dambe da shi.
Su ne kawai.
Su ne. Misa baka yin saurin kawo Bahago kai? Kuma Bahagon ma masu tsayawa ne a yi. Ka yadda haka su. In ba Bahagon Biyu ba dai da ke dan wani lokaci yana dan sawa ayu ga dambe.
Ai shi Bahagon Biyu ran da ya zo matsa mini, matsa mini. Tun da ya matsa mini na ce to yau sai na ɗaure mu.
Gaskiya ne.
Na ɗaure, na cici mai, na cici mai uwa. Tun ranar ya ƙara kama ni, bai ƙara kama ni ba har yau.
Gaskiya.
Kaga na ƙwace 'yanci na.
Gaskiya ne.
Shi ma Bahagon Shagon Shago ya matsa mini, ya matsa mini. Ran da na zo ma, ran da na fara zuwa Sokoto, da shi na fara dambe.
shi ka Ƙwarai da gaske.
Tun ranar ba mu ƙara dambe ba, muka ko muka yi dambe, da aka jima muka yi dambe ba kisa.
An kai turmi guda.
Ya matsa mini, ya matsa mini, ban son bashi dambe, Tambala ya sa mana 50,000. An ka zo turmin farko, shi ma ya wuce ni.
Gaskiya ne.
Na ce ta.
Ya baka fansa kuma baka wuce da Gaskiya ne.
Ya bani fansa. Kuma mun ka zo bai buge ni, ban buge shi bai buge ni.
Gaskiya ne.
Ni ko ban ƙara kama shi ba.
Wai shin kai tun azal ga dambenka baka saurin kawo Bahago, baka saurin buge Bahago ba?
Wallahi Lagos kawai na sha buge hagu. In ba Lagos ba ban taɓa.
Amma Sakkwato sai ta zo maka da dabirtar Bahago.
Wato sai ta zo ta firgita, ta mini firgitan wani. Wallahi.
Kana ganin Musa yana yawo. Har ma cewa aka yi wai a kashe dambenka da Musa. Kai ya mara rauni. Kai ka yarda da wannan magana? Ka yarda a raba damben nan?
Kada a kashe damben mu da Musa. Bari sai mai rabo. Ai ko ni yana samun loki kaina, ni ma sai na samu ranar da Allah zai ara mun rana.
Gaskiya ne, tunda sun yi haka da dogon
Ko ta lallaɓe ne in buge shi.
Ya dai ko kwaɗin mai lakan mai naka da ya taɓa dai kai buƙatar ka ta biya.
Yawwa, in ya ɗaga mini ko uku ko biyu, in ɗaga mai dai ɗaya.
Eh, kai dai ka san ka kasa shi
Yawwa, in san dai na sa shi layi.
To kaka Musan ga ana cewa yanzu ya zama muku matsala don ka ga yadda ya yi ma Mana da Birnin Kebbi, ka ga damben su da Mana da Birnin Kebbi ko?
A'a, ban duba ba.
An yi makin dambe, an yi kazamin dambe, Shagon Jango. Ya kamata ka je ka ga damben nan, kila ka koyi wani abu ga damben nan.
An yi dambe.
An yi bakin dambe. Zan in mun tashi nan ina da dambe zan samu aka gani insha Allah, inda ba gogewa aka yi ba. Shin Bahago rikita ya kai kai ko kuma wurin shigar Bahago har yanzu a ba gane ba? Yadda za ka bugi Bahago ya wani.
Ni hagu.
Kuma ana yabon 'yan ɓangaren nan na gurgurma da iya dambe da Bahago.
Wallahi.
Kakanninku, yannanku, duk Bahago bai ba su matsala.
Ka san ai kowa da nashi ƙalubale. Ni dai hagu, gaskiya hagu, Bahagon mutum yana ɗan rikita ni.
Gaskiya ne.
Ina duk da dai na ɗan bubbuge su, amma suna ɗan rikita ni.
Suna ɗan rikita ka.
Wallahi.
Da yanzu an san Bahagon Shagon Shago ya hita.
A, ya hiwa sai dai lahira. Kawai
sai in bata haɗa
sai dai in bata haɗa ba. Amma ai yau da gobe na san Allah yarda. In Allah yarda. Ni ma dukan da Bahagon Shagon Shago ya mini. Kai. Ni.
Baka ci bugu ba kamar yadda an ka san karen nan ba, ka kasa canye bugu.
Kai.
Rikita ka yi shi ma ko?
Sokoto shege gari shi.
Kana nufin ba dambe ne na ba?
Wallahi ba shi ya yi damben nan. Kawai an mai ne.
In an ka barka daga kai da kowa ya iya wace Shagon Shago bai yi, Bahagon Shagon Shago bai yi ma.
Ai ka ga ranar na zo yana na ci mai.
Eh, na gani gaskiya.
Nan mai kaɓo kaɓo.
Amma
Amma wallahi ba dambe ne ba ne.
Yanzu dai Sokoto ka ce gaba ɗaya dai 'yan kallo suna kashin 'yan dambe.
Su ka kashe 'yan dambe.
A to ba ka ganin, bari ma in dawo kan maganar Dogon Dogo. Kai lokacin da aka kawo ka, an kawo ka ne saboda tauraruwar ka ta hita kowa haska a cikin Gurmaɗa wannan lokacin bayan sallah karama. Shagon Jango. An haka kawo Dogon Dogo a matsayin ya taimaka ma. Sai kuma abin sai ya ɗan riƙa karkatawa. Shago Dogon Dogo na karɓe maka 'yan kallo, yana karɓe masu supporters da sauransu. Shin wannan abin kai bai damun ka?
A'a. Ai ni na yi da son a ci Gurmaɗa ne fa. Ai ko da yaushe ina son a samu gwani cikin Gurmaɗa.
Gaskiya ne.
Ko da yaushe ai ni daɗi nake ji a ɗauka kiɗin Dogon Dogo a yi kuwa. Ko ni sai na yi kuwa wannan lokacin ina ko ai daɗi nake ji.
Kenan magana Bahaushe ya ce wai gwani baya son gwani sai dole.
Yawwa, ni ina son gwani.
Da gaske ne. Kai kana son gwani?
Ni ina son gwani in dai cikin Gurmaɗan mu ne. Ina son gwani ko a aiki ko yaro ƙarami ne.
Gaskiya ne.
Ni ina son gwani gaskiya, saboda kana son ka samu to a ce cikin Gurmaɗa ba wani mai tashi, me amfanin abun ganga?
Gaskiya ne.
Ba wani mai wanda tauraro ne ka haska. Ai kaga wannan abun bai yi ba.
To, Shagon Jango, kafin mu rihe, tambaya da zan maka. Wa aka ke da burin ka shimfiɗa Sokoto kafin ka wuce jami'a? Wa aka son ka gani gaban ka? Ka zubar da shi. Ba mutum guda cikin 'yan damben ka.
Gaskiya.
Wanda haka son ka gani gashi gurfani gaban ka. Ko ka tsallaka ka wuce ko a riƙa shi ya tashi ko ka riƙa shi da kanka ka tasi.
Kai. Gaskiya ka rikita ni wajen nan. In na ce wannan na kai waɗanda nika son shi da yawa gare su.
To, wai ba ma mutum guda na ba? Tun daga Kudawa na ina ga ko guda ba ka canye ba cikin guda nan.
Wallahi kai ne.
Sun taho kuma don duk mahimmanci don ka ba ka kawo su kai ka sani. Ga Bahagon Biyu, ga Fesal, ga ɗan Yalon Sakido, ga Shagon Kosilaye.
Fesal ma na ji yana wani ƙarya wai ya taɓa buge ni, ya taɓa buge ni. Ina ya taɓa buge ni? Ni na so dai ya ɗan bani dambe.
A kana dambe da shi yau?
Kai.
To.
Ko da wa, ko da baran wa, in sai dai in muna mutunci.
To ka shirya ku raba wannan gardama yau. Ai tun daga ka gashi. Ni zan ba makiɗi kuɗi in ci shaɗa kuɗi da
Yawwa, ai na sha kama shi.
To babu matsala, Shagon Jango. Amma dai baka ba ansa ta ba, yau wa haka burin ka gani durƙushe gaban ka?
Gaskiya wannan alamai ba sai na gani ma.
Sai dai ta faru kila kana iya tahowa
Sai dai ta faru, da ta faru sai na gani ma.
To shi ke da Shagon Jango.
Ba sai na gani ma ba, amma da ta faru sai na zo na gani ma.
To jama'a da duk duniya baki ɗaya, Shagon Jango kenan. Kun ji ya ci alwashi kan Kano. Jamus Kudu ya ce ku kama kanku. Wani Autan Kudawa, wani Dogon Messi, wani Alasan, wani Jiniyo Ramadan, wani ɗan Zakalkala, wani Shaƙen bata jimu ba. Amma shi Autan Mamma an cire shi zakka tuntuni.
An cire shi.
An cire shi. Eh, a yi kullun na nan. Duk fa Shagon Jango suka jira. Shi dai yanzu wagga shekara shi dai bai leƙa Kano ba. Ya ce lokaci in ya zo to zai je. Amma misa baka shiga damben sarauta ba? Ko ba ka son sarautar nan wai?
Mama na ta hana min damben sarauta.
Ka yi daidai.
Kaga abin da mamanka ta hana ma, in kana son ka ga ci gaba.
Kwarai, ka bashi.
Ka bar shi. Dan haka ban damben sarauta. Sai dai in na je na ƙara roƙonta ko kuma in muna waya in ce mata zan shiga kinji kinji.
Kuma ko yanzu in bata bari ba ka bar ka shiga.
A'a.
Yawwa. Jama'a, ku shigo yan anjima da yadda Allah wannan damben da Fesal. Dama shi ɗaya abba a yi ba cikin Kudawa. Shi ɗaya ne.
Shi ɗaya ne.
Kuma ranar farko ya je ya kama, ya sake ya kama, daga baya dai ya bar kamawa. Ba mu san dalili ba, amma yau za a yi ta ta ƙare, an ce ramamme ya zagi maye ko? Ku shigo gidan damben jihar Sokoto ƙarfe 5:30 zuwa 6. Duk mai son ya ga wannan dambe da Shagon Dogon Auta da Shagon Jango, to ya shigo yau insha Allah za a yi wannan dambe. Sannan abin da ya faru, mu kan mu mun gani, mun san abin da ya faru, ba halin Shagon Jango ba ne, mu ba masu ba da shaida ne. Saboda haka mu gyara muka son a yi, ba ɓanna ba. Saboda haka kuma ita ƙungiyar jihar Sokoto ta riga ta warware wannan matsala ma ba sai ta kai sama ba. An riga an kai ƙarshen wannan abu. Muna fatan wasan nan da yaran ga yi, Ubangiji Allah su ya sa su yi ta lahiya, su ƙare lahiya, su canza sana'a, kowa ya dogara da kai ne. A madadin Buhari Shehu Kaji, Zulkarnaini da Shamsu, ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.